Turƙashi, Sama M Inuwa ce ta sa G-Fresh ya saki matarsa. Inna lillahi, Malam Rigirgi ya rasu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suka faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Bayan da a halin yanzu aka hangi G-Fresh Kano State Material tare da Sama M Inuwa, inda ake zargin Sama M Inuwa tana da sa hannu a cikin wannan saki da G-Fresh ya yi wa matarsa. Inda asalin magana dai G-Fresh Kano State Material ya kai wa Sama M Inuwa ziyara ne domin ya ƙaddamar da sabon shago da ta buɗe. Ba wani maganar saki a tsakaninsu ko kuma dai ita ce ta yi ziga. Sannan za ku ga yanda aka ko kuma dai mu ce masana'antar TikTok ta ruɗe bayan da wannan babban rashi da aka yi a masana'antar TikTok. Bayan da wannan shahararren malamin nan wato Rigirgi, wanda aka fi sani da ko kuma dai mu ce malamin da yake amfani da Shehu a taka zuci. To a halin yanzu dai Allah ya riga da ya karɓi ransa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Gana ake ta face majina da ₦1,000. Mai luwalwai yau kai kutuma durin wannan young hustler kenan. Mai luwalwai tana bura ubar ta yadda take so da kuke ganin ta.
Kai ya naushe ki.
Luwalwai.
Wa face mata ₦1,000 ne? Wa me ke damun ku?
Wai na ga wani tsohon bidiyo wai kin face majina da ₦1,000, ana ta hayya hayya, ana ta karo a comment section.
Shekara 4 fa wannan bidiyon.
To
Aikin masoya ne.
Shekara 4 da shekara 5 ma.
Aikin makiya zaki ci.
A'a, ki juya musu suna.
Mai luwalwai, yau Bella ya buga match. Ya samu coins na over fiye da biliyan 1. Fiye da biliyan 1. Ina gaya miki haɗin kai na 'yan arewanmu da yadda za a rage harkan gulma. Don Allah ki gaya musu, mai luwaluwai ke kyakkyawa ce, ga dara-daren ido kamar gujiya, ga dogon hanci, ga katon hannu, hannun mai luwaluwai wadda kun gani yadda ku san.
Allah sarki, yanzu nake kallon wani posting wai Rigirgi ya mutu. Wallahi da na yi tunanin irin mutanen nan ne na social media masu yada abu na ƙarya a ce wancan ya mutu kuma bai mutu ba. Sai da na diba sosai wai na ga ashe da gasken ya mutu. To Allah Ubangiji ya bai wa iyalan shi haƙurin rashin shi. ‘Yan bid'a kuma Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri na rashin Rigirgi. Wallahi rayuwar nan ba ta da tabbas. Haka wani bawan Allah a unguwarmu Ali, shi ma yau yau ɗin nan yanzu haka da nake magana nan ko binne shi ba a yi ba. Shi ma lafiya lau ya rabu da mutane a unguwa, sai da safe sai da safe ya shiga ɗaki. Wallahi yanzu da nake magana nan sai falla ɗakin aka yi aka fito gawan shi. Allah ya ji kanka Ali, Allah ya gafarta ma. Rigirgi, Allah ya ji kan musulmi. Allah ya ji kan musulmi. Rigirgi, in kana ciki ka shiga. Abin da yasa ba zan kama sunanka kai tsaye Rigirgi in ce Allah ya ji kanka ba, saboda malamanmu na Ahlus sunna sun ce idan dan bid'a ya mutu ba a kama sunan shi a ce Allah ya ji kanki, sai dai ka ce Allah ya ji kan musulmi in yana ciki ya shiga. To shi yasa kuma musamman ma irin su Rigirgi a masu wa annabi ƙarya, to Allah ya ji kan musulmi. Yan bid'a Allah ya ba ku haƙuri na rashin Rigirgi. Allah ya ji kan musulmi, kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani da kalmar shahada. Ma'assalam.
Wallahi tashi na kenan na ga wannan labari mara daɗi. Wato malaminmu Sheikh Rigirgi Attalili Attagazuci ya rasu. Musan ina yin malamin nan wallahi Rigirgi ba.
Ina yin shi a matsayina na ɗan cikakken ɗan faira. So ina jajanta ma 'yan faira mutane na. Da wannan alheri da ya faru, rasuwar babban malaminmu Sheikh Rigirgi Attaliliya ta ga zuci. Na tashi daga bacci ban ji daɗin ganin wannan labari ba. So ina jajanta ma duka mutane na. 'Yan faila gaba ɗaya ina jajanta musu. Ina yin malamin nan wallahi sosai ma kuwa. Eh, Allah ya ji ƙanshi.
Duniya labari, kowa ka gani a cikinta sai ya barta. Duk yanda kai da ƙaunar wannan duniya, wallahi sai ka bata a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar malam. Allah ya gafarta masa, Allah ya fi masa kurakuransa. Malam a ƙanƙanin lokaci duk duniya sai da kowa ya san malam. Ƙanƙanin fa lokaci. Kuma aka tambaye shi ina yake samo labaransa, kuma malam ya kawo littafi. Kula tu burhanakum in kuntum sadiqin. Tsit, babu wanda ya ƙara yi. Shi sa kullum na faɗin cewa abin da alƙali Zaria Salo yayi ya kyauta. Idan ka ji mutum yana maganganu, to zauna da shi ka je na ya samo su. Ya rage gare kan ya samu maka da hujja tun daga lokaci. Amma da mutane kira suke sunan aljanu ne, sunan kaza ne. Amma tun da malam alƙali Salu ya bar abin da yake, je zauna da malam, ya tambaye shi, "Malam, waɗannan suna ina kake nemo su?" Malam ya ɗauko littafi ya gaya mai, ga littafi, ga littafi, ga littafi. Aka yi wasa, aka yi barkwanci, har ya mai ta yin ɗariƙar Tijjaniya, shi kuma ya mai ta yin Izala. Suka watse, kowa ya koma inda yake. To malam, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa ka huta. Duniya kenan, ba inta ne mu yanda muka zo aka za mu koma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa kabari hutu ne a gare shi da dukkanin musulmi baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
To masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, ya kai wa Sama M Inuwa ziyara har shago, inda dai aka tarbe shi, inda kuma ya tittiki rawansa a wajen. Sannan kun ga yanda aka, ko kuma dai in ce masana'antar TikTok aka fara fitowa domin miƙa ta'aziyya ga iyalan Malam Rigirgi, wanda Allah ya karɓi ransa a yau da safe. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.